Manzon Allah shikenan Allah ya karɓe ka. Walau annahum yadhalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Haka zaka ji Allah ya mika manzon Allah aikin. In annabi ya karɓe ka shikenan Allah ya karɓe ka. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Haka dai zaka ji an haɗe sunan manzo Allah. Saboda haka wanda za a ce a yi mana dan Allah dan manzo Allah ya tsaya waige waige, munafiki ne, bai san girman manzon Allah ba, yana so ya raba al'amarin ne. Amma shi Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙofa. Da mutum zai shekara 100 yana kafirci, in ya zo zai musulunta ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Musa ko anna Isa ko anna Nuha ko duka dai annabawa manzanni, yanzu mutum bai musulunta ba. Ko kuma mutum yana ganin girman Ka'aba ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna al-ka'bata baitullah, har yanzu mutum kafiri ne. Hatta da mutum zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna al-qur'ana kitabullah, har yanzu dai da sauranta, sai dai ka kira sunan Annabi Muhammad. Tolan ka duk inda ka zaga, sabilu salamin fi iktifai siratihi huwa al-babu lil mawla wa laysa siwahu. To wannan yana daga cikin keɓancewar da Allah yau manzon Allah. Haka nan sunansa yana cikin makyangyamar al'arshi. Da Annabi Adamu ya samu tarko aula, ya ci ganyen bishiya da Allah ya ce wa kula min hara gadan aiki shi ituma wala taqraba hadhihi shajarata fa takuna min adh-dhalimin. Allah ya ce ba akala minha. To da suka ci yayi kamun kafa da sunan manzon Allah a jikin su, a jikin makyangyamar al'arshi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yana daga cikin keɓancewar da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya afku a cikin kissar Isra'i da Mi'raji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Isra'i da sura guda, kuma ya tattauna a cikin maganar Mi'raji a cikin wata sura. In ka shiga suratul Isra, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To wannan Isra'i kenan, tafiyar dare. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana akan Mi'raji, wan najmi ila hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ha aje inda zaka ji Allah yana cewa thumma dana fatadalla wa kana qaba qausaini awadana wa auha ila abdihi ma auha. To kaga maganar ganawar Allah da manzon Allah kenan a Mi'raji, inda aka kawo mana tsarabar salloli guda 50, amma aka yi mana discount ɗin guda 45, aka rage mana saboda muna da rauni. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya game da Annabi Musa a sama ta shida, duk sanda ya zo gurin Annabi Musa, shi dama Annabi Musa ya so ya ga Allah, ba ma Allah bai ba shi dama ya ga Allah kiri da mutu ba. Kamar caye lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To kaga ci mazala da ya ga Allah, kamar yadda ruwayar Abdullahi dan Abbas ta tabbatar, Bana Musa yana jin wannan diriri ya dinga cewa manzo Allah ya koma a rage sallah, aka dinga rage biyar biyar a wata ruwaya, amma a ruwayar Imam Bukhari goma goma aka rage, ta ƙarshe ce aka rage biyar. Ala ayi halin da an rage, kuma wallahi mun gode, domin da ba rage ba kaga biyar ɗin nan ma da ake ba wani haɗa yake. Yau wani haɗa yake sai ya haɗe a za a la'asar zai yi ta saboda jinkiri. Da yau wani ma ya haɗe da magarba da isha, wani ma to yanzu da 50 ɗin ce a kasuwa da butar ka ko ina guni guni a tada iƙama, guni guni a tada iƙama, guda 50 ba. Ba amma Allah sai ban mana guda biyar saboda falalarsa, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To Allah dai mun gode, dama haka Allah ya shirya, shine as-salawatul khams. To Isra'i kenan da maganar Mi'raji, irin abubuwan da manzo Allah ya gani a cikin wannan dare, tunda Allah ya yi lailan, wannan ke annabi kadai aka yi wannan tafiya da shi. Ko da kaji an ce da yayi sallah da annabawa manzanni a Baitul Maqdis, amma abin mamaki ana hawa sama ta ɗaya sai ga Annabi Adamu. Haka aka ta gamuwa da annabawa har zuwa Annabi Ibrahim. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه تركينا إلى الذكر والهد.
أبرق بدانا والمرابي
يلمع فأمر إذ يلمع والبرق يلمع. لما صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
لما
بواد وعيك إلا سبابة ولا من ساعة الحي يعلم. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد. تذكر أيام السبا ويا البدل ولم يبق إلا له وتوجه. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد. سقى الله أرضا بالمدينة إنها وأدريال في تركي يرقه. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Alhamdulillah. Lailan min al-masjid al-haram, Allah ya ce wani yanki ne Allah ya tafiya da manzon Allah da daddare. Lailan ya kashi munakkari saboda ƙarancin daren. Malamai suna cewa ma bai fuka miƙe ba kafin guri ya huce daga zaman da kai, annabi ya ji ya dawo. Saboda da Allah ya tsayar da duniya cak, saboda sai da rujudi za a tafiya da shi, kuma da jikinsa da ruhinsa, domin ba a kiran abdu sai abin da ya haɗu da ruhi da jiki. To Allah manzo Allah ya ba wannan. Kuma da magana zuwa Jibrilu da Buraka, da cewar ta fara yin kaman tutsu za ta iya da Jibrilu ya ce mai daraja bai taɓa hawan ka irin wannan ba, amma shi Buraka ɗin yake lissafa annabawan da suka hau shi aka ji to wannan shine Habibullah, Habibi Habibullah daha Muhammadu shine Habibullah. Habibullah yana gaba da Khalilullah, yana gaba da Kalimullah, yana gaba da Ruhullah. Manzo Allah shine Muhammadul Habib. Domin a Khalilullah Annabi Ibrahim matsayinsa cikin Qur'ani zaka ji yana cewa wallazi atmau an yaghfira li khati'ati, Allah nan da nake sa ran ya gafarta mun tarko aulana. Amma shi manzo Allah haƙƙinsa a ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To Allah ya girmama manzon Allah da maganar buraka ɗin nan, an istiqaqin sunanta ne daga farko walƙiya ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce zuwa Baitul Maqdis da maganar Jibrilu ɗin nan da zuwan ƙwariya da ya kama manzon Allah, ƙwaryar nono da ƙwaryar ruwa da ƙwaryar giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki ƙwaryar nono ya sha rabi, sai ya bar rabi. Jibrilu ya ce ka zaɓi sunna, ikatarta sunnata, ka zaɓi sunna, da ka sha ruwa da al'umma ka za a yi musu kufana a hallaka su, kamar yadda aka hallakar da mutanen annabi Nuhu. Da ka sha giya da al'umma ka dan sun zama masu sabo, amma wannan nono da ka sha ya Rasulullah, da ka shanye duka, da duk al'umma ka yan aljanna ne karanta kaf. Sai ce to a dawo ya shanye, aka ce ai aikin gama ya gama. Eh, ai an gama, za a samu fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallama aka baiwa wannan mu'jiza. Sannan da maganar wato shi mirajin manzon Allah tun daga nan ƙasa zuwa sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai har zuwa mustawan, wato inda shi kansa Jibril sai da ya ci birki. Da maganar ganin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a Baitul Ma'mur, ɗaki ne a ƙarshen saman bakwai inda mala'iku 70,000 kullum suke kewayawa, ba za su sake dawowa ba, gobe sababbi za a yi. Shi sa Allah ya ce wa ma ya rabu junubi rabbika illa huwa, ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya kai wannan. Da maganar Jibril ya ce a buɗe ƙofar sama, a ce waye, a ce Jibril ne, a ce kai da wa, saboda su mala'iku sun saba ba sa tambaya ta in Jibril zai wuce, saboda ruhi ne. Amma tun da ya to da jiki da ruhi, to sai ya buga a yayi sallama, sannan ya ce Jibril ne, a ce marhaban tare da kai da wanda kuke tare, shi ne Annabi Muhammadu. Amma sai an aiko shi, ce an aiko shi, to sai su buɗe wa manzo Allah. Sannan gamuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da annabawa, Kamar yadda muka yi magana, ya yi musu sallah kuma ya gangan su kuma a sama. Wannan magana ce ta ruhi. يقوي يقيني لا أرى نفع غيره ولا ضره عبد لديه يسون.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
Kai janareto ko ka yi ko kuma mu ci gaba da diwani a bakacin maulidi. Yawa dan mu ba za mu shiru ba. To haka dai Allah tabaraka wa ta'ala yi wa manzan Allah irin waɗannan darajoji, ya bashi, annabawa suka tare shi, suka yi masa tarhibi, da kuma wato shi kansa nan Musa da dinga neman afuwar sallolin nan, wanda magana ta riga ta gabata, da kusatuwarsa da Allah, da Allah ya ce fa kana kaba qausaini aw adna. Wannan wato yayi kusa da Allah, da ganawarsa da Allah, da ganin Allah da manzan Allah. Shi manzan Allah ya ga Allah. Ruwayar sai da Aisha ta ce manzan Allah bai ga Allah ba. Duk wanda ya ce manzan Allah ya ga Allah, to ya shara ta. Shi ne wato abin da ta faɗa kenan. To amma tun da rabin ilimi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a karɓa a gurin sai da Aisha. To sai aka tambayi Abdullahi dan Abbas, shi kuma shi ma addu'ar manzan Allah ne, shi dan gidan su manzan Allah ne. Aka ce a magana ganin manzan Allah da yawa Allah ya dinga cewa manzan Allah ya ga Allah, manzan Allah ya ga Allah, manzan Allah ya ga Allah, ma'ana ra'ahu ra'ahu. Shi yasa Shaykhul Islam tuni ya bi mazhabin Abdullahi dan Abbas, yana cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Shi manzan Allah ya ga Allah da idanuwansa, shi manzan Allah kuma da jikinsa ya ga Allah. Duk wani magana ba wannan ba tana bayan baya, ko duk wani annabi mai daraja ba manzo Allah ba, to yana baya, bai ga Allah ba. Annabi Musa dai da muka yi magana, ai da Allah ya ci dalilin dutse, dutsen ya zama dandakakke, ya zama gari. Amma da Annabi Musa ya farko shi shine farkon masu imani ma gaba ɗaya. Sannan annabi ya shiga aljanna, ya ga aljanna, ya shiga cikin wutar ita kanta, ya ga yaya take, kuma ba ta isa ta masa komai ba. To Annabi Ibrahim ma an jefa cikin wuta, ba abin da ya wuta ta masa. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim urita nar al-khalil muktataman tajulu fiha wa la tahtariqu tunqalu min salibin ila wahimin idza madha alamun ba da tabaku hatta tawabaituka al-muhaymin min khindif aliya ta nudagu wa anta lamma wulita asharaqat al-ardu wa la'at bi nurika al-ufuq. To kaga shi manzo Allah ya tuttuba wuta har ya shiga, ya ga cewa ya ba da labari a hadisin sa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga mata da yawa a cikin wuta su dinga yin sadaka. Har wata mace mai fasaha ta tashi a lokacin da Annabi yake wa'azin a Madina, ta ce ya muka fi yawa a wuta? Sai ya ce kuna yawan wato raina, wato rainuwa, wato takfurnar ashira, kuna yawan manta alhairi. Shekara da shekaru a biya sadakin ki, a yi miki gida, a yi miki kaza, amma da rai ya ɓaci sai ta gaya miji, kai in banda ma kaddara ka san ba kai kaɗai ka zo nema na ba. Suna da irin wannan halin. Eh, suna da irin wannan halin. To takfurnar ashira kenan, wato kusurnar la'ana ji hadisi, kuna yawaita tsine-tsine da zage-zage. To abin da ake so a nan, mata su daina wannan. Ke in kin ji, ki daina yawan zagin 'ya'ya ko zagi ko maganar fitirci da aka yi miki na alhairi, ki dinga tuna alhairi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ti ya ga haka kuma ya zo ya ba da labari. Yana daga cikin keɓancewar da Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsaga kirjinsa da fitar da wannan alaƙa, wannan gudan jini, kamar yadda Imam al-Busiri ya kawo wannan, yana shuka an qalbihi wa kharaja minhu murgatan inda ghaslihi sauda'u. An wanke zuciyar manzon Allah, kuma wannan wankewar tsagawar ba so ɗaya aka yi ba, so huɗu ana yi wa manzon Allah wannan operation. Yana ɗan shekara 4 an yi, an sake yana ɗan shekara 20, an sake yana ɗan shekara 40, an sake yana shekara 50 da motsi daren da za a yi Isra'i da Miraji. So huɗu aka tsaga ƙirjin manzon Allah, kuma aka wanke shi da Zamzam, aka cika zuciyarsa da haske da hikima. Kai bari ka ji dai, yana daga cikin keɓancewar da Allah yau manzon Allah, wato yawaitar abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar a gidan Jabir haka, ko a wato A gidan ita sai da Ummu Sulaim ɗin nan, matar Abu Talha, abinci ɗan kaɗan annabi da ya sa albarka shikenan dubun dubata sai su ci wannan abinci. To duk annabi aka baiwa wannan. Maganar ya kawo a yaƙin Khandak wajen su 1000 ne, amma daga abin da bai fi kwano ɗaya ba sun ci abincin. Kuma aka yanka akuya, akuyar da mutane kaɗan ne nama zai ishe su, amma manzo Allah ya sa albarka sai ya zama da ta isa. Kai akwai ruwaya ta Abu Na'im ma, akwai ruwayar Abu Na'im wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya da sahabbansa, wato an yanka akuyar aka dafa ta, annabi ya ce duk wanda zai ci nama akuyar kada ya karere kashin. Aka tara kashin, bayan an cako shi manzo Allah ya bige ta, ya ce ya bugi kashin, ya ce kun bi iznillah, akuya ta tashi ta gaba. Ga sa koshe ga akuya ta tawari. To kaga wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa kaji yanda aka yi. To saboda haka Allah ya bar manzo Allah abubuwa da yawa da yawa, ma la tu'addu wa la tusa. Saboda haka za mu da takaita a nan da karanta waɗannan khasaisu. Masu bibiyan mu idan sun bi mu a wasu maulidai nan gaba za su ci gaban wannan warƙoƙi na khasaisun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yanzu za mu shiga cikin karanta littafin Isra haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراط samar da halittu cikin wannan haske. Wannan fa daga tsantsar falalar Allah da karamcinsa da baiwarsa. Allah sai ya kage hasken manzon Allah kuma daga haskensa, domin asali dai kamar yadda muke karantawa kullum akwai sura a cikin Alkur'ani, suranta Suratul Nuri, surar haske. Wannan hasken hasken Allah ake ma magana. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala garbiyya. Allahu nuru samawati kenan. Amma idan tafiya ce tafiya sai ka ji suratul Ali Imran kuma tana cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi wanda yake mai bayyanawa. Shi Alqur'ani shine kitabun mubin, da kitabu Allah ya kirawo shi. Alif lam mim zalikal kitabu, haka zaka ji Allah ya ambata Alqur'ani. Haske ko manzon Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala ta hasken sai hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci al'arshi. Da abin da ke gefen al'arshi Allah ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama ginshiki yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'ulu anya, kafin al'arshi da kursiyu da shekara 200,000. Ga hadisi nan daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci haskensa shi manzon Allah kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Suleiman da annabi Musa da annabi Isa da shekara 624,000. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hasaki a hijabai guda 12. Hijabin farko ana kiransa hijabul qudra, hijabi na biyu ana kiransa hijabul azma, hijabi na uku ana kiransa hijabul minna, hijabi na huɗu ana kiransa hijabul rahama, hijabi na biyar ana kiransa hijabul sa'ada, na shida ana kiransa hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rifi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzon Allah yana ibada a cikin waɗannan hijabai shekaru dubbai, dubun da bata shekaru, kuma da shekaru waɗanda suka dace da irin wannan yanayi. Allah ya tsayar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a cikin hijabul kudura shekara 12,000 yana tasbihi yana subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la shekara 12,000. A cikin hijabul azama shekara 11,000 yana tasbihi subhana alimi sirri wa akhfa shekara 11,000 kenan.
A cikin hijabul minna shekara 10,000 yana tasbihi yana cewa subhanar rafi'il a'la. A cikin hijabul rahama yana cewa wato shekara 9,000 yana cewa subhanar ra'ufir rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi da wannan tasbihi subhana man huwa da'im la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa subhanal alimil hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa subhana dhil mulkil a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A cikin hijabul rufi'a shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddusi. A cikin hijabul ta'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa subhanal qadimil azali. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 manzo Allah yana tasbihi yana cewa subhanal malikil ma'bud. Shi yasa a bauta ta asali abin da ya fara bautawa Allah hasken manzon Allah, fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin. Laqad abadal maula wa ma sama abidu, shine wanda ya bautawa Allah tun a yayin da babu wani mai bauta sai shi manzon Allah din. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Abbasu dan Abdul Muttalib wata rana ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi, ya ce ya Rasulullah, ina so in yabe ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abbasu dan Abdul Muttalib yake cewa ka yabe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka. Kalmar nan ta la yafdulillahu faka tana maganar Allah kada ya zubar da haƙoran Abbasu dan Abdul Muttalib, ko kada Allah ya sa masa gura-gura, ko Allah ya tsare shi daga barna cikin yaban da zai yi. To wannan kasida ita ce wadda Abbasu dan Abdul Muttalib ya yabi manzon Allah. Ga matsala inta abin da yake cewa min qabli hadir ta fi dhalali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu thumma abatta al-bilad la basharun anta wala murgatun wala alaqu wa taharat tarkabu safina wa qad aljama nasran wa alahu al-gharaqu wa rattana al-khalil muhtataman tajul fiha falasta tahtariqu tunqalu min salibin ila rahimin إذا مضى آدم بدا طبق حتى توابتك المهيمن من خندفة ألياتا تهنفق وأنت لما ولدت أشركت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نختلف. Wannan kasida mun daɗe ba mu fassara ta ba, amma za mu fassara ta a nan. Eh, za mu fassara ta a nan a gidan Sheikh Alhaji Sani ya takalma albarhu, ya takalma yake mai jiba, eh, mai jiba. Wato abin da Abbasu ya gaya manzan Allah, wannan kasida sunna ce muqarrara, domin abin da ake kira sunnar manzan Allah aqwalu rasulullah wa af'alu rasulullah wa sukutu rasulullah, shine taqrir. Annabi ai masa abu yayi shiru, to abu ya zama sunna, baka da ta cewa duk wayanka, sai dai ba za ka aikata wannan sunna ba ta gagare ka. Amma yabon manzan Allah musunnoni ne muƙarrarai, irin su Hassan bin Sabit, irin su Ka'ab bin Zuhair, Ka'ab bin Malik, irin su Abdullahi dan Rawaha, irin su Kansa, irin su Sayyidina Aliyu, irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, duk sun yabi manzon Allah. To wannan Abbasu yake cewa ya Rasulullah, tun kafin halitta ka zama mai tsarki, tun ma sirrinka yana jikin Annabi Adamu da Nana Hawwa'u suna cikin inuwoyin aljanna, tun kana tsatsansa, tun kana kuma jikin mahaifar Nana Hawwa'u lokacin da ake ɗan fara ganye ɗin nan. Sannan ka sauka a garuruwa da za ba mutum ba kake a bayyana a lokacin, kuma ba ɗauka ba, ba gudan jini ba, bari dai abin tsarkakewa ne. Ka hau jirgin Annabi Nuhu a lokacin da ruwan tufa ne ya hallakar da mutanen duniya. Ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim, kana koya a jikinsa, gashi baka konewa. Ana ciro ka daga tsatsanni na mazaje da mahaifa ta mataye. Idan wasu halittu suka wuce, ya Rasulullahi, sai ka bayyana a cikin sabuwar halitta. Har dai Allah ya tattaro ka a gidan wata mace da ake kira Kindiba, matar Iliyasu. Ana jin sautin tasbihin ka a jikinta ya Rasulullah. Hakika lokacin da aka haife ka mun samu labari duniya ta yi haske.
In ji Abbasu ɗan Abdul Muttalib. Shi dai Abbasu kanan baban manzon Allah ne. Baban su ɗaya da baban manzon Allah. Li'abbi ne ga Abdullah, kamar yadda yake shaƙiƙi ga Abi Talib, shi Abdullahi dan Abdul Muttalib. To wannan baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake yaban manzon Allah a gabansa. Yake cewa lokacin da aka haife kamar samu labari duk duniya ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulullah. Mu ma ta cikin wannan haske, ta cikin tafarkin shari'a muke kutsowa. Akwai wani mai yabo wanda ake kiransa Lisanuddin Ibn al-Khatib, ya yabi manzon Allah da wannan baitoci guda biyu, yana cewa: ya Mustafa min qabl da shata adamin wal kaunu laftu ta'alahu azlaqu ayrun wa khaluqun sana'aka ba'da ma athana ala khalaqika kallahu. Ya abun zaɓi, tun kafin a halicci annabi Adam, tun kaunu ba a buɗe ta ba, wani abun halitta yanzu yana nufin ya kure ya banka ya Rasulullah bayan Allah ya yabe ka. Abin da yake nufi yana ishara ne ga ayatan ta wa'in naka la'ala khuluqin azim. Allah ya yabi manzon Allah, ya gama yabo, ba wanda zai yabo irin na Allah, ba wanda yake yin aiki irin aikin Allah. Saboda haka duk masu yabo za su taɓa ne su taɓa cikin abin da suka samu. Shekar Islam ya ce ba kwara wannan a baya ba, ni ma wurin ɗana. Yana abadan tabuhu bi malikal afwahu ya khaira man yantabi al awahu ya Mustafa al akwani qabla kiyaniha fardan laqad fuqidan lahu al ashbahu. Doguwar kasida ce, yana har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka ya fiyayyen wanda mala'ika Jibril ke zuwa gare shi, wato shi al'awahu mai yawan komawa zuwa ga Allah shine mala'ika Jibrilu. Ai a cikin wacce kasira ta Shaykhul Islam wanda ya ta 1960 zaka ji ina cewa: madinatu khairul khalqi aibatu a'zamu biladi ilahi alamin wa afkhamu mahallat nasr al-mustafa wa junudihi wa ansarihi wa hawa an-nabiy al-mu'azzam fiha mamarru lin-nabi wa muqarruhu biha al-buqatil qulya min al-bayt a'zam. Can da yake cewa taraddad Jibril aminu li ahliha khadiman wa Mika'il wal amru ajsam. Saboda haka malaika Jibrilu an aike ne daga fadar Allah zuwa ga manzon Allah. Ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗai ne. Haƙiƙa an rasarwa da manzon Allah kini. Ta ina za a samu kinin annabi? Ta ina za a samu sa'an annabi? Dan kutun azal Allah ya nufa ɗaukar manzon Allah. Shine badaɗin Allah, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah wanda har abada bakuna suna wato tsarki da kaɗaituwa, wato kaɗaita Ubangiji. Shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkinsa, shine wanda ake sawa a yi tawassuli da shi Allah ya biya buƙata. Shi mai karamci ne, baiwar da manzan Allah ya zo da ita gyaruwar wannan halitta, kuma shi ne wadatuwar halitta. Ya yawaita da yawa ma tun yana jariri an ɗaga shi a ce Allah ya ruwa a dalilinsa, sai Allah ya ruwa a yayin da gajimare da darajar fuskarsa. Manzan Allah kenan, zababban halitta, taskar halitta, shari'a halitta, shi mafarin mutane wajen haske. Kana neman shari'a, idan ka nemi shari'a, shi kuma ba gaba da gaba ba ne, zaki ne idan kafiri ya yi timbe, shi kogi ne wajen baiwa. Shawar Islam ya ce kai ai wannan ai yanki ne, ai annabi duka ne. Idan ana magana duka, wa yake magana ɓangare? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duka ne. Gurin kullu min kullu wadaran wa zahiran wa bahri suwahu ma lana fihi masharabu. Ai annabi duka ne. Saboda haka mai balaga in ya nufin ya kure yabo, dan kadan zai samu cikin kadan. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, yau ga wani bawa a fagacinku, a farfajiyarku, sunansa Barhama, cece cikin abin da ya nasu, a fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi saboda ya rabota cikin abin da yake so. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah da alayensa da sahabbansa. Matuƙar mai kira ya yi kira ya ce ya biyayyen wanda mai yawan komawa ga Allah yake zuwa gare shi. Salatul Fati ce wannan guri yan uwa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
والهادي
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ci gaban littafi dai an rawaita annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Ga hadisi nan wanda Shaykhul Islam ya kawo cikin wannan littafi daga Sayyidina Umar, Wata rana manzo Allah yana magana da Sayyidina Umar cewa ka san ni ko waye? Amsa dai Sayyidina Umar ya ce bai san hakikanin manzo Allah ba, Allah kadai san hakikanin manzon Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi. Shine wato manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700 irin wanda suka dace da wannan lokaci. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na ne. Shine dai kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwal abidin. Manzo Allah ya ce ba dan alfahari na faɗi wannan ba. Ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, a lauhul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula da yake kawunan halitta daga haske na, hasken ma'arifa da yake cikin zukatan mu'mine daga haske na. Ba dan alfahari na faɗi wannan ba, inji sai wujudi. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda saboda dalili na Allah ya tattara annabawa da manzanni cewa alƙawari idan ya aiko su za su ba da labarin ina nan tafi, kuma kowane annabi zai yi bayani cewa shi ɗan aike ne na Allah, amma jagora na nan tafi ko da zai tafi. Wannan sai ka koma cikin Suratu Ali Imrana aya ta 81 zuwa aya ta 82, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wato akhadtum ala dhalikum isri qalu aqarna. Waɗannan alƙawura Allah ya da annabawa, kuma kowane annabi da ya zo sai da ya ba da labari ga mutanensa cewa Annabi Muhammadu yana tafi, har Annabi Isa. Haka Annabi Isa yake faɗa inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka tuna lokacin da Annabi Isa yake gaya bani Isra'ila cewa ni manzo ne daga Allah, ina mai gaskatawa da abin da ya suka zo kafin in zo kamar littafin Attaura, kuma ina mai baku bishara da wani gagarumin manzo da zai zo sunansa Ahmadu. To haka dai al'amura sai kasance. Allah ya ce ku tabbatar da wannan nauyi babba shine amanar isar da saƙon manzon Allah. Kuma suka yarda da haka. Ya ce to duk wanda ya juya baya a kaddare ya fita daga layi. Annabawa ba za su fita daga layi ba, bari dai mu al'umman manzan Allah mu ake gaya wa haka. Duk mutumin da ya rayu a irin wannan lokaci ya ga cewa akwai wata wayewa ko a harkar duniya ko akwai wani ra'ayi na addini ba ra'ayin manzan Allah ba, to mutum ya fita daga layi. Allah ya kare mu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba na faɗi wannan dan alfahari ba. Ga wani hadisi nan na Sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce wata rana na taɓa samun wata garaɓasa, ga ni ga manzon Allah. Nace ya Rasulullahi, na ba da fansar babata da babana, ba ni labarin farkon abin da Allah ya halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kada baki ya ce ya Jabir, hakika Allah ya halitta hasken annabin ka Annabi Muhammadu tun kafin komai. Wannan haske ya zama yana kewayawa a kudura ta Allah. A wannan yanayi baka maganar lokaci ko maganar lauhil mahfuz ko wani alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko maganar sama ko ƙasa ko rana ko tauri ko farin wata ko wani mutum ko wani maganar aljani. Haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayin da ya so ya bayyana da ragowar halitta, ya ƙasar wannan haske na sayyidul wujudi gida huɗu. Kasan farko alƙalamin kudura, na biyu lauhul mahfuz, na uku ya al'arshi. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya halicci mala'iku ɗauke da al'arshi, na biyu ya halicci kursiyu, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. A na farko ya halicci sammai, na biyu ya halicci ƙasai, na uku ya halicci aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. A na farko ya halicci hasken maganai na muminai, na biyu ya halicci hasken zukata shine ma'arifa da sanin Allah kenan. A na uku ya halicci hasken ɗaya bai kewa cikin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shaykhul Islam ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan baitoci, yana cewa dukkan salati taslimi duka da ɓangare su tabbata ga wanda ake kira sa Muhammadu Mustafa al-Mukhtar, zababbe abin zabi wanda Allah ya kashi a cikin jama'a farare, su ne Larabawa. Akwai salatul Fatiha daidai wannan guri.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
على
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To Shaykhul Islam yayi addu'a nan, abin da addu'a take nunawa cewa Allah ka sanya mu daga cikin hadiman manzon Allah.
Sanya mu daga cikin masoyansa masu taimakon sunnarsa, ka taimake mu, ka kare mu daga dukkanin bala'o'i da dukkanin aibobi da musiba da dukkanin tashi hankali da damuwa da bakin ciki. Allah dan rahama ka ya mai jin kan masu jin kai. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin zai halicci annabi Adamu, Allah ya girmama annabi Adamu domin ya yi shi da tafin kudurarsa kuma ya busa masa numfashi, ya aje wannan haske a tsakan annabi Adamu. Allah ya umarci mala'iku su yi sujjada ga annabi Adamu. Asalin sujjada da za su yi wa annabi Adamu, Alqur'ani ya karanto wannan: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati wa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Haka dai Alqur'ani ya bayyana, wato mala'iku da Allah ya ce zai yi halifa a bayan ƙasa, suka ce ka sanya halitta da za ta zo tana zubar da jini tana barna bayan mu muke tasbihi dare da rana ba ma yankewa. Allah ya ce na san ba da ku sani ba. Allah ya sanar da annabi Adamu sunaye gaba ɗaya. Ya Allah ya ce to ku sanar da ni waɗannan sunayen kun yi gaskiya. Suka ce ya Ubangiji, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani gwani. Allah ya ce da annabi Adamu to sanar da su sunayen waɗannan abubuwa. Annabi Adamu ya yi tsaya gaban mala'iku ya zama malamin su, wannan abu kaza kenan, kuma girbi ne kaza ake da shi, wannan diga ce kaza ake da ita, wannan ludayi ne kaza ake da shi, wannan ƙwarya ce kaza ake da ita. Duk da ya sanar da su, Allah ya ce to ya zama malamin. Wa yi qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, haka Allah ya ce ai fasajadu illa kangararren nan ko shine Iblis istakbara wa kana min al-kafirina. To wannan wato zahirin lamari kenan, haqiqatul amri, lamarin hasken na sayyidul wujudi. Allah ya je shi a annabi Adam, mala'iku sun tsaya sau sau suna kallon wannan haske, suna jin daɗi da hasken manzo Allah. Annabi Adam ya ce waɗannan mala'iku da suke duba ne, ya Ubangiji, me hikimar haka? Domin ba a cewa da Allah dan me, la yus'alu amma ya faru yus'alu, da ba a cewa da Allah dan me, sai dai hikima ake tambaya, hikimar haka, domin komai na Allah hikima ne, da abin da ya gane da abin da ba gane ba. To ya Allah ya ce ai suna kallo ne zuwa hasken annabi Muhammadu wanda zai fito daga tsatsanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Annabi Adam ya roƙi Ubangiji a sa masa wannan haske a yadda zai dinga ganin mala'iku gaba da gaba. Aka ciro haske aka sa shi a goshinsa, ya sake roƙon alfarma, aka ciro haske aka sa shi a ɗan yatsarsa manuni, wato na tasbihi kenan. To haka dai Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga kare wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Annabi Adam alaihi salam ya ce akwai ragowar wasu hasake. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce akwai ragowar hasaken wannan, wato sahabban wannan annabi. Wato sai annabi Adam ya roki a sa masa ragowar waɗannan hasake. Aka sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsa na tsakiya, aka sanya hasken Sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, aka sanya hasken Sayyidina Usmanu a ɗan yatsa ɗan ƙuru, aka sanya hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. A nan muke isar da sako, ita fa harkar ahlus sunnati wal jama'a, duk mutumin da ya ce zai ta'alluki da lamari na bayin Allah, musamman wanda suke fakewa cikin rigar nan ta maulidi, mu abin da aka ɗora mu ƙaunar manzon Allah da alayen gidansa gaba ɗaya, amma fa da sahabbansa gaba ɗaya. Ba ma yadda da wanda zai zo irako da sunan sonsa da bayin Allah, amma yana rarage ba kimsawa matasa kin sahabban annabi. Ka dai ji maganar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, ka zama masoyansu gaba ɗaya da dukkanin ma sauran sahabbai. Famali illa Ahmadun wa sahabuhu wa zalika kanzun la yazalu wa yanqarib. Abubakar al-Ali al-Imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq al-Dini adna wa Usman az-Zunnuraini wal laysa sayyidi Abu Hasan man hubbuhu ad-dahra yubtaral. Haka je yana cewa wato wasabu jumlatan ma sahabbai ma gaba ɗaya. To wannan ne shine Allah tabaraka wa ta'ala dinga tsarkake wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Haka dai Allah ya dinga tsarkake shi tun daga annabi Adam zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idrisu zuwa annabi Ibrahim zuwa annabi Isma'il zuwa tsarkakan mahaifa. Babu wata mahaifiya da za a ce ta taɓa yin fasikanci a ce hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta mahaifarta, ko wani mahaifi a ce ta fasikanci za a haifi manzon Allah. Wane mutum? Allah ya tsarkake manzon Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni fa an turo ta cikin fiyayyen zamanin ƴaƴan annabi Adamu zamani bayan zamani. Babu wani family da zai rabu gida biyu, wani gida dangi da zai rabu gida biyu sai na bi inda ya fi tsarki, inda annabi ya fi aka fi tsarki nan nake bi. Shi yasa Imam al-Busiri ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu baitoci yana cewa lam tazal fi ma yarka wa tubta lakal ummahatu wal aba'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومضت فترة من الرسل إلا بشر قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Waɗannan baitoci na cikin Hamziya ta Imam al-Busiri ce ba gushe ba a cikin koyin kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani yankewa ta wani annabi manzo da zai tafi sai ya ba da labarin zuwan ka ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya yi addu'a ne yake cewa Allah ka kare mu da darajar wannan haske, kiyaye wannan daga dukkan mai batarwa, batar wannan san zuciya ko shedan ko kuma wato san duniya ne. Allah ya kare mu a dai mu samu sarkin nan naka na hakika da tsaftacewa nan taka cikakkiya, mu samu sirrin ka abin goyewa da ilimin nan abin taskacewa. Allah ka amsa haka. Har dai bayyanar jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta jiki da jini da doka ta kusata a cikin halittu bayyanannu, sai ga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gyalgyalawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa Abdullahi dan Abdul Muttalib wata rana yayi bacci a farfajiyar harami, abu ɗau kenan, sai ya mafarki ya ga wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi. Ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya sarƙa a yamma, ɗaya sarƙa ta tunkare da sama, ɗaya kuma sarƙa ta zama bishiya koriya mai lib lib lib, amma ahalin sama da ƙasa sun zo suna shan inuwa a wannan sarƙa, wato a wannan bishiya. Da gari ya waye sai ya tambayi masu fassarar mafarki na wannan zamani, suka ce to gaskiyar magana fassarar mafarkinka wanda ahalin sama da ƙasa za su yi imani da shi kuma wanda ya zama annabin ƙarshen zamani shi za ka haifa. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya fitar da wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga jikin Abdullahi dan Abdul Muttalib, Allah sai ya motsa zuciyar Abdullahi dan Abdul Muttalib akan yayi aure. Bayan kuwa mata yayi kyawawa sun neme ya aure su, san kowa kin wanda ya rasa. Wata Yahudiya ma ta ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin Abdullahi dan Abdul Muttalib, ta so ya afka mata ta hanyar lalata saboda ta samu wannan haske, saboda su an ba su attaura sun san siffar manzon Allah, tunda Allah ya ce allazina atinahul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kuma can ma yana cewa zalika madalhum fi tawra ko. Saboda haka ta so ai haka, amma shi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai ni da aikata zina gara na mutu, halar ba gagara ta zan ci gaba da nemo ta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa. Yaya kike nema na da irin wannan albashin? Ana nan kwana da kwanaki, a kwana tashi wata rana mahaifin manzo Allah Abdullahi sai ya gaya mahaifiyarsa da ake kira ta Fadima, kakar manzon Allah kenan ta wajen mahaifi. Haka kakar manzo Allah ta wajen mahaifiya sunan ta Fadima, marikiyar manzo Allah mahaifiyar Sayyidina Ali sunan ta Fadima, yar manzon Allah sunan ta Fadima. Manzo Allah yana da fuwadim da yawa. Yace ina so ki nema mana mace wato budurwa mabociyar daraja da dangi maɗaukaki. Ta ce Allah ya ma albarka. Ta duba 'ya'yan Larabawa, 'ya'yan Qurayshawa a wannan lokaci ba wata ta kayatar da ita a cikin dangin Larabawa sai da Amina. Aka yi auren mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa a cikin watan Rajab aka yi haka, kuma aka ɗau cikin manzon Allah wanda yake shine shugaban farko da ƙarshe. An karɓa hadisi daga Sa'adu dan Abdullahi at-Tustari, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara za a ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sai da Amina daren Juma'a ne, wato ran Alhamis ne da dare, kuma a cikin watan Rajab, Allah ya umarci Ridwanu mala'ikan aljanna ya buɗe aljanna, kuma a buɗe aljannar ta Firdausi. Mai kira ya kira a sama da ƙasa, mala'ika ne.
Yana cewa ku saurara, hakika hasken nan abun koyewa wanda yake abin taskacewa wanda annabi yake cikin sa mai shiryawa ɗin nan a cikin daren nan ya tabbata cikin sai da Amina mahaifiyarsa, kuma a cikin ta halittarsa za ta cika, zai fito zuwa duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. Wato inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nazira kenan. Wato haka Allah ya yi kira manzo Allah bashiran wa nazira. An karɓa daga Kabila Habar, Allah ya kare da gare cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama gaba ɗaya da ƙasa da dukkanin wuraren ƙasa, cewa hakika hasken nan abun goyewa wanda manzon Allah yake ciki a yau ya tabbata a cikin Sayyida Amina. Kai, aljanna ta tabbata gare ta, aljanna ta tabbata gare ta. Sai ga shan waye gari kuma kan duniya duk sun kikibe. Da Qurayshawa suna cikin fari da yunwa, sai gashi sun samu arziki, ƙasa ta ɗau kore, ‘ya'yan itatuwa sun yawaita, suke sa wannan shekara sunanta shekarar buɗi da walwala saboda sun samu fatahi a ciki. Ga hadisi na Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kara yarda gare su, cewa ya kasance daga cikin alamun da sai da Amina ta ciki da manzo Allah, kowace dabba daga cikin dabbobin cikin gidan Qurayshawa sai dabba ta kalli dabba ta ce, ke na rantse miki da ubangijin Ka'aba an ɗau ciki da manzon Allah, shine shugaban duniya, shine fitilan mutanen duniya. Sai ya zamana daga ɗaukar cikin manzon Allah babu wani gado daga cikin gadajen masu mulki, gado na sarakunan duniya a lokacin super powers da ake yi, wato kamar yanzu a ce G7 ɗin nan, to irin waɗannan ƙasashe manya, sai gashi wato gadajen duk sun kareraye saboda mai guri ya tau. Haka mai tabarma sai tattara kayansa ya wani waje kenan. Haka dabbobin daji na gabas sun yi yamma, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu. Haka nan dabbobin ruwa suna ta bishara da zuwan ɗan hadan murna kenan, in ji ma'ar Rabi ko, wato suna ta yin tsalle da zuwan ɗan hadan murna dan murna a cikin waƙarsa ta Sa'adiyya ko. Sa'adiyya na gaida kekewa da wacce ta yaye ba za ta yi kamar ke ba wallahi.
Sadiya ina gaida kekewa, yawancin ta yaye ba za ta yi kamar ke ba.
Ni da sunan Allah nake bara baitoci, sarkin da ya yi masassaƙi ya yi kotoci, Allahu sarkin rahama ne da adalci. Masu sabo na sama yana ba su sai sun ci, ɗan kwasaban su ba za ya tauye shi komai ba wallahi.
Sadiya ina gaida kekewa, wacce ta yaye ba za ta yi kamar ke ba.
To a tsaya iya haka, a ci gaba da yawa, ai gara ku farka. Eh, baituka ne na aminin mu Sheikh Ma Rabiu Usman Baba, Allah ya da masa rahama, kuma sai na Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka wato abubuwa suka dinga kasancewa a cikin kissar haihuwar manzo Allah. Haka nan halittun cikin ruwa har na daji kamar bauna ko haka yake faɗa ya. Saboda haka dai Allah ya dinga kawo irin waɗannan sunan abin irhasat. Akwai kawarikul adati, akwai mu'jiza, akwai karama, akwai ma'una, akwai istidraji, akwai sharar fage na annabta. Annabi tun yana ƙarami a cikin shekaru a dinga yin abubuwa na mamaki. Kaga ita Sadiya da ta ga abubuwa da yawa. Wannan sai kira irhasat, ba a kira su mu'jizozi. To haka da aka dinga samu annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan kowane wata sai an yi kira a sama, an yi kira a ƙasa, ana cewa ku yi farin ciki da bayyana baban Qasim. Shi daman tun kafin ya zo Allah ya saba sunansa baban Qasim. Tun kafin shi annabi Muhammad ya zo duniya Allah ya gama komai. Shi ba a gurin Allah babu in an jima ba ɗazu, ba magana fara ko bana, komai an gama kul, kawai bayyanar da shi ake yi. A to wani zai ce, a to an sa masa baban Qasim yaya? Wani wai neman hujja yake ko baka ji ma Allah ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Eh, ba haka ba ne? Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu. Ka gani, kaga shi Zakariya ne, hunalika da Zakariya rabba, lokacin da ya ga abubuwa na mamaki ga sai da na Maryam ko anna laki hadha qala huwa min indillah inna la yarzuqu man yasha'u. Shine da ya ga ashe ana yin haka, hunalika da Zakariya rabba wana dalu mala'ikatu huwa qa'imun. Ka gani, to saboda haka wannan ne wani ayoyi ma kawo wai ba wai dan ma aka ba ma hujja da su ba. Ai an wuce wajen, yawa an riga an wuce wajen nan. Zo haka da ake cewa manzo Allah maraba. Sai da Amina Allah ya kare yarda gare ta, ta ga abubuwa na mamaki.
Cewar baban Kasim mai gamammiyar albarka. Sashin malamai sun ce sai da Amina ta ba da labari cewa yayin da ta ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab, ta ga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce sai na ce kai waye? Sai ce ni ne Adamu baban mutane duka gaba ɗaya. Na ce to me kake nufi? Sai ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane alfaharin Larabawa Mudar da Bani Rabi'a. Sai da Amina ta ce a wata na biyu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya manzan Allah. Na ce kai waye? Ya ce ni ne shi su. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da mabocin fassarar Qur'ani da hadisi, manzan Allah kenan. Ta ce a wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Idrisu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi wanda yake jagora. A wata na huɗu kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya masoyin Allah. Sai na ce to kai waye? Sai ya ce ni ne Nuhu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da za a ba shi nasarori da buɗe-buɗe, shine manzon Allah. A wata na biyar kuwa wani mutum da ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce to kai wane ne? Ya ce ni ne Hudu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da mabocin ceto mai girma a ranar nan ta alƙawarin yi wa a kafirai azaba. A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya rahmar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Ibrahim faɗaɗin Allah. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki. A wata na bakwai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa mun ce tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaba. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Isma'ilu abun fansa ɗin nan na yanka. A na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, kin ɗau ciki da annabi mai rinjaye kyakkyawan annabi. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai waye? Ya ce ni ne Musa ɗan Imran. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukarwa da Alƙur'ani, manzon Allah kenan. A wata na tara wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah, kusatuwa ta kusata gare ka. Nace to kai waye? Yace ni ne Isa dan Maryam. Nace to me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, manzo abin kan mu darajojin sallallahu alaihi wasallam. An kawo salatu fatiha daidai wannan guri.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To da Hausa ake ta faɗa ba ɗan gyara larabci ba ko? Ya kamata a ɗan ɗana larabci na ya ce wa bashiru nabi bima katabnahu wa ma talawnahu wa hablana bi dhalika al-bisharati fi kulli tarfatin wa fi kulli lahazatin ya man amruhu bayna al-kafi wan nun ya man yaqulu li shay'in kun fayakun. Wato abin da ya bara ya ce Allah ka faranta maza Allah rai. Sai abin da muka rubuta ɗin nan na wannan littafi da abin da muka karanta ka ba mu baiwa da dukkanin busharori cikin dukkanin kiftawar ido da dukkanin hararowa ya wanda al'amarin sai ke tsakanin kaulasa da nu'ara da sunan su kenan da wasu ko wanda suka wato al'amarin sai ke tsakanin kaulasa da nu'ara. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Shine kaulasa da nu'ara, kafin da nuna ya mai cewa da abu kasance zai kasance. Ibn Ishaqa ya rawaita hadisi cewa sai da Amina Allah ya kara ya gare ta ce ita bata ji alama ta ɗau ciki ba, irin laulayi, irin amai, zama da tashi da dabara da sauransu yadda mata suke ji kawai. Dan bata ji wannan ba, bata ji wani marmari ba, kawai dai ta gabata al'ada ne. Wani mai zuwa ya zo mata tsakanin bacci da badaki abin da ake kira sawaki a karatu, wato waƙi a kenan. Sai ce shin kin san kin ɗau ciki ko da shugaban halitta? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta kusa. Ya ce to ina gaya miki idan kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharri mai hasara, ki sa masa suna Muhammadu. An rawaita cewa a shekarar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mataye duka ƴaƴa maza suka dinga ɗaukan ciki da su saboda girmamawa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai da Amina mahaifiyar manzo Allah ta ce yayin da su ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin daren Juma'a ne a watan Rajab kamar yadda karatu ya gabata, ba wani gida a cikin Makka sai da haske ya shiga. Abubuwa da yawa a cikin wato watannin da aka ɗau cikin manzo Allah sun bayyana, kamar girgizar ginin Kisra a wata na biyu kasantattu sun cika da bishara, a wata na uku koramar sa wacce ta tsaya can ta daina gudana, a wata na huɗu sirruka sun bayyana ga sai da Amina.
A wata na biyar ƙoramar Sawata sai ta kafe gaba ɗaya. A wata na shida wutar Farisa da ake shekara 1000 ana bauta mata ba ta mutuwa ba ita wannan wuta. A wata na shida sai wutar ta mutu. A wata na bakwai kuwa wasu manya-manyan gininnika na sarkin Kisra sun tsatsage kuma wato kambin kansa ya faɗi. A wata na takwas sarkin Kisra ya shiga cikin damuwa da ɓacin rai, kai bakin cikin sai ya motsa, sai yake tambayar bokaye da ainihin malaman Yahudawa ya me labari ne. Suka ce kai ba gaya ma gaskiya, haihuwar ɗan adana da ce ta kusa, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Daman yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da cikin littattafan da Allah ya saukar, kuma wannan da za a haifa shine annabin ƙarshen zamani wanda za a saukar masa da Alƙur'ani. Haka al'amarin ku yake kasancewa. Allah ya cika al'amarinsa, duk abubuwan da waɗannan wato suka faɗa duk abu ya tabbata ga sai na Rasulullahi har da ƙari. A daren farko na Rabiul Awwal watan da ya gabata kenan, sai da Amina wato ta samu cikar buri da farin ciki. A dare na biyu an ba ta bishara da samun bukatarta. A dare na uku an ce da cikin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyanmu hamdan wa shukran. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci yana cewa ki bai farin ciki ya Amina da wannan annabi wanda yake maɗaukaki abu ma'abocin daraja madaukakiya. A dare na shida dukkanin farin ciki ya tabbata gare ta, bai yanke ba bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya suka gare ta kuma wadatuwa ta lulluɓe ta. A dare na takwas sai ta ji wato harshen farin ciki da murna yana kira yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara dukkanin arzuka suka bayyana gare ta. A dare na goma ta ji amo na mala'iku suna godiya da yabo ga Ubangiji. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya suka bar sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji alamar nakuda nakuda tana so ta kama ta cikin sauƙi da farin ciki. Salatu fati ce a daidai nan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله
إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. Allah ka sanya wannan annabi abin girmamawa, masoyi abin kambamawa, ya zama abincin ruhukanmu da kuma ruhaka wato abincin jikunanmu a duniya da lahira. Ka sanya muna daga cikin masu samun babban rabo a cikin magadan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari. Ka azuta mu da mushahada ga manzon Allah, wannan mushahada mai kwarjini har abada, ta inda ba za ka sa mana hijabi ba koda da kiftawa ido daga zamani ya ma abocin ɗaukaka da girma. To yayin da naƙuda ta zo sai da Amina ta kaɗa ce a gida, kuma su Abdul Muttalib sun tafi ainihin ɗawafi da suke yi na zamanin fatra kafin annabi ya bayyana. Sai ta ga wani tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta, sai dukkanin tsoro ya kai gare ta. Aka zo mata da wani abin sha fari, sai ta ɗauka ta sha. Sai wani madaukakin haske ya haskaka gare ta, sai ta ga wasu mataye dogaye kansu da sun so su kama da ƴaƴan Banu Abdulmanaf, sun kewaye ta sun zira mata ido. Sai ta ce a'a, to ku ta ina kuka san da ni kuwa? A wata ruwaya ɗaya sai ta ce ni ce Asiya, wannan mata ta Fir'auna, wannan mumina. Ɗaya kuma ta ce ita ce Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, wato ƴar Imrana. Ragowar waɗannan matayen kuwa hurul ini ne suka zo don taron manzon Allah. Sai da Amina take sai ta ga wani dibaji abin shimfiɗa ne fari, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Ya Allah ya buɗe mata ido, da Allah ya buɗe mata ido sai ta ga mala'iku da siffar mutane, a hannunsu akwai butoci na azurfa. Sai ta ga wani garke na tsuntsaye sun faro ɗakin ta, wato sun tinkaro ɗakin ta. Bakunan tsuntsaye na zuma ruzu ne fukafukansu na yakutu. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina ta ga tutoci guda uku ababen kafewa, ɗaya tuta an kafa ta a gabas, ɗaya tuta a yamma, alamar mulkin manzon Allah zai ci duniya gabaci da yammaci kenan. Ɗaya tuta an kafa ta akan Ka'aba, sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku miƙe saboda girmamawa ga wanda mutane da aljanu da dukkanin halittar Allah suke girmamawa, shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من أحبه الله واجتباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل والأنباء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفري المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكب الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Yan uwa, ci gaba da addu'a a wannan bigire. Allah tabaraka wa ta'ala na karɓar addu'o'i cikin tawassali da ake da sayyidina Rasulullah, cikin wannan salati da taslimi da ake masa da ban girma. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar dukkanin alayen manzo Allah. Ƙara mana ƙaunar dukkan sahabban manzon Allah. Dukkanin bayin Allah na gari, shehannanmu, Allah ya saka musu alhairi, Allah ya ƙara musu karama. Shehu Tijjani Abul Abbas da Maulana Shehu Islam wasu Anam, Maulana Shehu Tijjani bin Usman da Maulana Shamala Inuwa, waɗannan malamai na wannan gari na Tudun Wada, waɗanda suka ba da gudunmawa a addini tun daga farkon kafar wannan gari zuwa yanzu, waɗanda suka rasu Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya sada su da manzon Allah, Allah ya da suka kabarurrukansu. Waɗanda duk aka rasa ma, ko da ba malaman ba, maza da mata, duk wanda aka rasa Allah ya jaddada musu rahama. Shi mai wannan gida, Alhaji Sani Mai Tifa, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya albarkanci zuri'arsa, Allah ya albarkanci wannan gida, Allah ya albarkanci wannan gida, kuma gidan masoyin nan namu Wanda ya ba mu gudunmawa a cikin rayuwa a wannan unguwa shine Alhaji Muhammad Dauda ko Na'ibi dan Muhammadi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta makwanci da magabatansa shi ma gaba ɗaya. Alhaji Ahmadu Raba, Allah ya jadda musu rahama. Duk waɗanda aka rasa, duk mai buƙatu na alhairi a wannan wuri, Allah ya biya masa buƙatu. Farmar sayyidina Rasulullah. Shi wannan aboki namu, sahibi namu, Malam Kamaluddin, Allah ya ƙara masa himma, da waɗanda duk suka ba da taimako a cikin wannan zama, Allah ya taimake su. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, inda muke ta shiga da fita ta jihohi da ƙananan hukumomi. Allah ya kai mu lafiya, ya ke fito da mu lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kashe-kashe da ake yi da sace-sacen mutane da abubuwa marasa daɗi, Allah ya mana maganin su. Da tsada ta rayuwa, Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rangwanta ainihin al'amura da suka yi tsada. Wannan canji da ake so a yi, kamar yadda nake faɗa a kullum, ba wai maganar kaza za a yi, kaza za a dinga jawo matsaloli ba. Allah ya sa ya zama alhairi. Eh, Allah ya sa ya zama alhairi. In alhairi ne, Allah ya tabbatar da abun. Kuma Allah ya azurta mu ta cikin irin canjin da za a yi din ko yau su zama komai darajar kuɗin ya zama a gurin ka ta zama kamar ma kwandalashi. Ba haka ake so ko? Amma duk arha abun maka da abun sa ya zama tsada ai. Saboda haka Allah ya azurta mu, ya rufa mana asiri. Matasa da suke raka mu birane da ƙauyuka, jihohi, Allah ya saka kowa da alheri. Waɗanda suke gida a zawiya suke kulawa da al'amura na karantarwa da abubuwa na ci gaba da muke gani, Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya sani zawiya tana da samari suna da buƙatar aure, Allah ka kawo musu abin da za su yi aure, su yi gidaje, su yi motoci, su yi kamfaninnika, su samu ayyuka masu tsoka. Farmar sayyidina Rasulullahi. Waɗanda kuma suke da auren, Allah ya ba su ikon riƙewa su ma, ciyarwa da shayarwa da tufatarwa. Ba zan ce a ƙara ba, amma za a ƙara din a ƙara. Ba in ji ne ba, Allah ne ya ce a ƙara. Fanki ma za da kun mina da sa'i ne ya ce sai me, sai me. To kaji, saboda haka kawai Allah ya kawo kuɗi da yawa masu albarka ko? Eh, alfarma sai na Rasulullahi ba da gudunmawa da kuke da goyon baya a wannan tafiya ta mu, ƙarfe 1 baya ƙara. Baya, amma mun tabbata gudunmawa ku ce wanda muka zauna da ku shekara 30 ba kaɗan. Ake ta wannan gudunmawa, yau ga yadda al'amari ya zama. Muna unguwar Tudun Wada ne kai da kallon mu yanzu. Allah ya sani, dole mu gode masa. Wallahi shukurun bin nabi muhattam. Idan an tashi taro a zawiya, ana yin taro da ranar Allah, a baro kasuwa, a baro garuruwa, a zo a yi taro a unguwar Tudun Wada, wanda tare da girmama kowa da shahanai a garin nan, babu inda ake maulidin rana a guri ɗaya in ba unguwar Tudun Wada a cika irin wannan a girman Kano kaf. Babu inda ake wannan taron sai a unguwar Tudun Wada. Kaga dole mu gode wa Allah. Kuma a zo lafiya a tafi lafiya. Wasu ma su san daga inda masu ke waya suke, yaushe ne maulidin Tudun Wada. Tudun Wada ta wato ta zama kawai mutane jira suke su shigo cikin ta, cikin lamarin Annabi. Ba a shaidanci ne ke kasu ba. Kaga dole mu gode wa Allah. Domin inda Allah bai so haka ba, sai ya zama wani shaidancin muke ake tafiya fi zabi. Saboda haka Allah mun gode. Allah ka bar mu da manzon Allah, dukkanin iyalan gidansa, da dukkanin girmamawa ga matayen manzon Allah. Saboda haka Allah ya maimaita mana ƴan uwa, kamar yadda aka sani muna da maulidi gobe da jibi da dukkan daga nan har azumi muna da guraren zuwa. Bara ma haka aka yi. Ba mu huta mu kwana 3 a gida cikakke ba, sai ana kwana 3 azumi. Muka wata shidan nan kuma ana gama karamar sallah muka dora. Wannan muhadara ta lamarin Annabi. Shi maulidi in ka cire sunan mimun wawun lamun wawun dalun maulud, in ka cire sunan ne baka so, magana muke akan lamarin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka ji magana haihuwarsa, inda dorawa za a sai a kwana ana yi, daga maganar masu renansa, maganar yadda ya taso, maganar kiwon dabbobi, maganar fataucinsa, maganar wa'ayi, maganar sahabbai, maganar yaƙoƙi, maganar kaza kaza, wata da du'ayil Mustafa laysa fi an falaysa sharafu shabab sa'i. Saboda haka yan Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙare muku albarka, Allah ya wannan unguwa su mara albarka, Allah ya karamar hukumar Nasarawa albarka, Allah ya wa jihar Kano albarka, Allah ya wa Najeriya albarka.
Zaɓe da yake tunkarowa, Allah ya zaɓa mana abu da ya fi alhairi. Allah ya zaɓa mana abu da ya fi alhairi. A kuma sai na Rasulullahi. Allah ba mu da zaɓi sai zaɓin ka. اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل الا لك اضرارنا يا ربنا يا خالق العوالم فل بيننا وبين كل ظالم واجعل لكل من الينا حسنه وجازي عنا جزاء حسنه. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وأسنا. Akwai abin da na manta ban faɗa ba cikin channel channel ɗin da ake kama mu, akwai wannan mai TV na Abuja wanda ya nemi mana hidima, shi ma kuma ya kamata a dinga tallata gidan TV sa. Shine sunan wannan TV Fadar Hausa, ba Tambari bane, Fadar Hausa TV. Yawa su ma mutanen Tauraruwa na ji ana ta bada program ɗin, suna ta sassa karatuttukan mu, Allah ya saka musu da alheri dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi dar al-azim. Zan gayyaci babban yaya Mala Awwalu ya zo ya jawabin godiya da rufewa insha Allah. Tafaddal. Bismillah. Bismillah Mala Awwalu.
Haska mai.
Gaskiya wannan maulidi na Kamalu wanda yake ɗani a wurin, gaskiya ya hassasa abubuwan ci gaba da raya ainihin gidan nan. Da duk wanda yake matashi kamar shi, duk lokacin da maulidi ya zo zai yi ƙoƙari ya tabbatar ya tsaya da digadigansa yana raya wannan rana. Gaskiya abun a jinjina masa ne, matashi ƙarami haka. Kuma malam sai dai mu ce Allah saka masa da alheri, domin hidima a gaskiya kamar nan gidan nan, gidan marigayi na yi, wallahi ya yi mana abin da ba za mu manta da shi.
Ni ma ba zan manta da ku ba.
Ya yi mana abin da ba za mu Musamman maulidin nan ma na bana da ya ce ya riƙe.
Ai kun ka fare wani ai. Na bana. Kuma insha Allah. Duk shekara insha Allah.
Duk shekara.
Insha Allah.
To babu abin da ya kamata sai dai mu masa godiya.
Godiya muke.
Allah saka da alheri, Allah ƙara arziki. Duk wanda ya zo gurin nan, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya maimaita mana duk abin da na fitina, Allah ya kare mana shi, Allah ya kare mana shi, kuma Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara arziki da ruwa da wadata.
Wannan shine Ashek Malam Awwalu Tudun Murtala, wanda ko kalla ko masu kallon ma duk da yawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.